Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Wasu zafafan kalamai na jarumin masana'antar Kannywood wato Adam Zango suna neman tada zaune tsaye duba da yanayin yadda ya fito yi wa 'yan fim wankin babban bargo haɗe da 'yan TikTok, yayin da ya bayyana wani irin mummunan mafarki da wanda ya bayyana sa a cewa shi bai san ma menene wannan mafarki nasa takamaimai yake nufi ba, wanda yake cewa shi da ya tabbatar da cewa wannan lamarin babban lamari ne duba da yanayin yadda ya yi mafarkin yadda ake saka iyayensu a gidan wutar jahannama, wanda wannan abu ya bashi mamaki matuƙa gaya, wanda ya ce ya tunanin cewa 'yan TikTok za a hango waɗanda suke hawa TikTok suna raye-raye na batsa da kuma abubuwa irin na banza a dandalin TikTok ɗin, sai hango wai iyayensu ne ake sakawa a cikin wutar jahannama, wanda yake neman fassarar wannan mafarki, wanda ya rasa inda zai sa kanshi a daga tsintar kansa a cikin wannan mafarki da ya yi kawowar farkawarsa, wanda yanzu haka ya fara bayyanawa a duniya irin abin da ya gani a mafarkin nasa, wanda hakan ya sanadiyar jawo hankalin mutane da dama, wanda mutanen suke so su ji ta bakin jarumin Adam A. Zango takamaiman abin da yake faruwa. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene asalin abin da ya faru a dangane da faruwar wannan mafarki na Adam A. Zango da kuma hango iyayen nasa a cikin gidan wuta, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Shin jarumi Adam A. Zango iyayensa ya hango ko kuma hadda iyayen sauran jaruman masana'antar Kannywood da kuma 'yan TikTok? Mutane da dama suna fassara wannan magana ta Adam A. Zango akan cewa yayi mafarkin ne ba don komai ba kuma ya kasa yi mutane bayani, yana so ne ya gaya wa duniya cewa hakika wannan abu da suke yi ba daidai ba ne, sai dai kuma yana ganin ta wani ɓangaren kamar in an fassara mafarkin zai iya cewa a wannan abu da suke yi daidai ne, don haka su ci gaba, tunda iyayensu a lokacin da suke babu TikTok haka zalika bayin TikTok din suke ba, amma menene abin da yasa aka hango su a gidan wuta, wato su kuma ga 'yan TikTok ba a hango su ba a mafarkin nasa. Irin tambayar da yake wa kansa kenan shi kansa kuma yake yi wa mutanen duniya baki ɗaya, wanda wannan lamari ya jawo hankalin mutane ƙwarai da gaske a dangane da irin abubuwan da jarumin Adam A. Zango na masana'antar Kannywood yau ɗin nan ya furta a dangane da ganin cewa ya yi mafarkin ya hango iyayensu a gidan wuta, wanda ya yi tsammanin cewa zai hango 'yan TikTok ɗin ne a gidan wuta waɗanda suke fitowa suna yin irin abubuwa barkatai na marasa ɗa'a da daidai, wanda ya ce sai kuma ya hango iyayensu saɓanin tunaninsa, wanda shi kansa bai san fassarar wannan mafarki nasa takamaimai da yi ba. Akan haka mutane da dama suka fara challenge ɗin Adam A. Zangon akan cewa baka ji malamai suna cewa idan dai ka yi mafarki mummuna karka yadda ka bayyana ba, saboda wani zai kan iya fassara ma mafarkin naka da mummunan ya ci gaba da kuma faruwa a mummunan, saboda mafarki adadin zaton da aka yawaita yi a kansa adadin abin da yake faruwa kenan a gaskiya a zahirance. To wani ɓangaren wani mafarkin gaskiya ne, wani mafarkin kuma yakan iya ta'ammali da shaidanu ne a lokacin da zaka yi baccin baka yi addu'o'i ba. In dai har zaka yi addu'o'i wajen kwantawa bacci, to lallai babu shakka dukkanin wani mafarki wanda zai zo ya tayar ma da hankali ko kuma ya jawo ma hatsaniya a cikin baccinka, to hakika za ka ga ka ci karo da irin wannan al'amarin, to ba za ka ga ka ci karo da shi din ba, sai dai ka kauce masa. Wannan ita ce shawarwarin da mutane suke ba wa Adam A. Zangon, sai dai takamaimai jarumi Adam A. Zangon ya firgita ƙwarai da gaske yayin da ya fito social media yana faɗa, sai dai da yake dama an mai tambari akan cewa duk abin da ya faru da shi yakan biyo kanin ganin cewa sai ya zo ya sanar a social media, wanda hakan kuma ba daidai ba ne. Aka daɗe ana ƙalubalantar sa akan wannan halayya tasa ta hawa social media yana bayyana komai a kansa. Masu mu na yau da kullum, menene ra'ayinku ko kuma wace irin shawara za ku ba jarumin na masana'antar Kannywood akan mafarkin nasa?